Ana yawan tambaya ta akan batun aljanu. Na gani aljinnul ashiq da kuma baƙaƙen aljanu da shauransu da shauransu, wato a ba da fa'ida a kansu. To na farko mu ce alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yana da kyau ƴan uwa mu sani, mu ƙara sani, harkar nan ta jinnu tana da wahalar sha'ani, amma kuma tana da wani abu ɗaya da yake karya ta. Abu ɗayan nan da yake karya ta shine naci. Yawwa, shi naci shine yake karya wato jinnu. Ba su son mutum mai naci, ya zama ya ce sai ya tsaya sai an waraka, to su wannan ba sa son sa. To da haka in suka ganka da wannan himmar da wannan azmar, to za su yi ta yin abin da za su karya maka himmar ta hanyar nuna maka cewan abubuwan da kake yi ɗin ba sa yi. Nan kuwa ƙarfin hali suke yi, za su dage su nace su cije su yi ƙarfin hali, su nuna ba sa jin komai, su nuna ba sa jin raɗaɗi. Wallahi ƙarya suke yi. In ƙur'ani ake karanta musu suna ji, idan bayarwa ake a sha suna ji, in hayaƙi ake wallahi suna ji. Kuma in aka nace aka ci gaba, in Allah ya yarda da taimakon Allah, sai an rabu da matsalar, sai ta zama tarihi. Mutane nawa suke da matsalan kuma ta zama musu tarihi suka rabu? Saboda sun tsaya sun yi naci. Dan haka ƴan uwa a san wannan, kakka yi wannan kai ai na yi wannan, na yi wannan, na bari. To ka bari haka ake? Ai ba haka ake yi ba. Ai bakin rai bakin fama, insha Allah. To wannan yana daga cikin abubuwan da yake karya mugayen aljanu. Wato ana samun zuma, in aka samu zuma sai a karanta wannan isti'aza ɗin ƙafa 66. To duk sanda aka zo za a kwanta bacci sai a sha cokali ɗaya, sai a kwanta bacci insha Allah. Yauwa, sannan kuma wata hanya ta biyu, ana iya yin wuridin shi safe da yamma. Idan abun sun matsa, to bayan an yi wannan karatun an tofa a zuma ana sha duk sanda za a yi bacci, to kuma za a dinga wuridin sa 66 safe da yamma, 66 safe da yamma. To wannan aiki ba ma wai mai aljanu ba, ko wanda harkoki suka kukkulle suka lallace, harkar nahisancin nan da waye, zai yi aiki, zai yi aiki. Kuma ko mata ce da mijinta a suka rasa menene yake kukkulle alaƙar su, in suka yi wannan shi ma zai yi aiki. Yawwa, ga yadda isti'azar take: za a'udhu billahi sami'il alimil aliyyil azimi alqawiyyil matini minash shaitanir rajimi min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. An ji yadda yake: A'udhu billahi sami'il alimil aliyyi al'azimi alqawiyyi almatini minash shaitanir rajimi min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. A'udhu billahi as-sami'il alimil aliyyil azimil qawiyyil matini minash shaitanir rajimi min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Ƙafa 66 a tofa a zuma in za a yi bacci a sha. Sannan kuma ana iya ɗaukan wuridinsa 66 da safe, 66 da yamma. To mace ko irin wannan ƙarini ɗin, irin aljanin gadon nan da waye, in ta matsa da wannan albarkar sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, za a sami ɗauki. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.